Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan, ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan safiya, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Rasha ta kai wani kazamin harin makami mai linzami a jiya Asabar kan birnin Pokrovsk na gabashin Ukraine mai tazarar kilomita 80 daga arewa maso yammacin Donetsk, kamar yadda gwamnan yankin da ke ƙarƙashin ikon Ukraine Vadim Filashkin ya wallafa a saƙon Telegram. Mutane 11 sun mutu, ciki har da yara biyar. Wannan shine sakamakon hare-haren da aka kai a gundumar Pokrovsk a yanzu, in ji Filashkin, wanda ya wallafa hotunan jami'an ceto da ke ratsa manyan baraguzan gine-gine a cikin duhu. Filashkin ya ce an yi amfani da makamai masu linzami samfurin S-300 a jerin hare-haren da Rasha ta kai, inda babban harin ya afkawa Pokrovsk da ƙauyukan da ke kusa. Ya ce harin ya nuna cewa dakarun Rasha na ƙoƙarin kawo baƙin ciki a ƙasar mu. Ofishin jami'in shigar da kara na yankin Kharkiv ya ba da shaida a jiya Asabar da ke nuni da cewa wataƙila Rasha ta kai wa Ukraine hari ne da makaman da Koriya ta Arewa ta bata. Sojojin Isra'ila sun kammala tarwatsa tsarin soji na ƙungiyar Hamas a arewacin Gaza, inda suka kashe mayaƙan kusan 8,000 a yankin tare da ƙwace dubun dubatar makamai da miliyoyin takardu a can, in ji mai magana da yawon rundunar sojin a jiya Asabar. A wani taron manema labarai ta yanar gizo, jami'in sojin Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari ya bayyana cewa a yanzu Isra'ila ta mai da hankali wajen wargaza ƙungiyar Hamas da ke tsakiyar yankin da kuma kudancin zirin Gaza, yana mai cewa hakan zai ɗauki lokaci. Hagari ya ce ƙoƙarin da sojojin Isra'ila ke yi na kawar da ƙungiyar Hamas daga tsakiya da kuma kudancin Gaza za a yi shi ba kamar yadda aka yi a arewacin ƙasar ba. Yana mai cewa sansanonin 'yan gudun hijira da ke tsakiyar zirin Gaza cike suke da cunkoson jama'a kuma cike da 'yan ta'adda. Turkiya ta shirya yin amfani da tasirinta da muhimman ƙasashe a Gabas ta Tsakiya domin daƙile yaduwar rikicin Gaza, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shaidawa manema labarai a yammacin jiya Asabar bayan wata tattaunawa da shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan, ɗaya daga cikin manyan masu sukar ayyukan sojin Isra'ila a Gaza. Tun da farko a ranar, Blinken ya gudanar da ganawa tare da Erdogan a Istanbul, sannan kuma da Prime Minister Girka Kyriakos Mitsotakis a Crete. Babban jami'in diplomasiyyar na Amurka ya soma wani rangadin diplomasiya ne a yankin Gabas ta Tsakiya a wannan makon, tare da makasudin kwantar da hankula a Gaza da kuma kwantar da tarzoma a ɗaukacin yankin. A wata ganawa ta daban da Blinken, ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya yi kira da tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa a Gaza kuma a bada damar kai agajin jin kai ba tare da wani shamaki ba. Fidan ya kuma yi kiran da a fara tattaunawa cikin gaggawa domin samar da maslaha ta ƙasashe biyu, a cewar majiyoyin diplomasiyyar Turkiyya. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A jiya Asabar, ministan harkokin wajen Faransa ta faɗawa takwaranta na ƙasar Iran cewa dole ne Iran da ƙawayenta su daina ayyukan da ke haddasa tashin hankali da kan iya haifar da rikicin kan iyaka a Gabas ta Tsakiya a yayin da ake yaƙin Gaza. A yayin wata tattaunawa ta wayar tarho da ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdullah, Catherine Colonna ta isar da saƙo a sarari cewa hadarin da ke tattare da rikicin yankin bai taɓa kasancewa mai girma kamar wannan ba. Wajibi ne Iran da ƙawayenta su gaggauta daina ayyukan da kan iya haifar da rikici, a cewar wata sanarwa a shafin X da aka fi sani da Twitter a da. Ta ƙara da cewa babu wanda zai sami nasara ta hanyar tashin hankali. Kiran nasu kuma na zuwa ne bayan da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Lebanon ta ce ta kai hari kan sansanin Isra'ila da makamai masu linzami 62 a matsayin martani na farko kan kisan mataimakin shugaban Hamas a Beirut.
Labaran.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Kasuwa a Kai Miki Dole, wanda ni Hassan Umar Tambuwal na shirya kuma zan gabatar. A yau shirin ya zagaya a wuraren kasuwanci daban-daban don jin yadda kasuwanci ya tafi a shekarar 2023 da ta wuce da kuma fatar 'yan kasuwa a wannan shekara ta 2024.
Sunana Malam Ya'u, mazauni Ibadan, jihar Oyo. Ni sana'a tire da aiki na. Layi shekara ga ta 2023 komi da komi ya yi tsada. Idan ma za mu je kasuwa, wallahi da rubuta muke yanzu, amma sai dai ka ɗauki kuɗi ka je da su. Dan kana iya sai yau, in ka koma da maraice a ce maka yayi ƙari. Dan haka yanzu wallahi wannan sabon shekaran muna fatan dai Allah ya kawo mana sauƙi.
A cikin kayayyakin da ake saidawa a wannan shago naka na trader, kamar a ce Omo, kamar a ce Magi, kamar a ce madara, kamar a ce dai lomin kwalba da sauransu, wani ya yi tsada ko kuma ya yi ciniki a shekarar da ta kare ta 2023?
Da muna saya kayan lemun nan da Maltina da kayan shayi hakan ga da Lipton da madara, amma yanzu wallahi masu shayi idan suka zo sai dai su sai Lipton su koma, madaran ma idan suka saya za su dinga kuka kuɗin su baya dawowa. Dan haka yanzu mu muna fatan wannan sabon shekara din Allah dai ya kawo mana sauƙi, abun ya zama labari a wanda ya wuce ne.
Me kuke son ku gani a cikin wannan sabon shekara?
To gaskiya cikin wannan sabon shekara muna fatan dai Allah dai ya kawo mana sauƙin wannan lamarin da yake faruwa a baya din, wannan abin da ya yi sauƙi.
Sunana Alhaji Karaye, wanda an kasa da energy a cikin garin Koko. To gaskiya a shekara gar ta kare ta bana, alhamdulillah. Bakin gwargwado kasuwanci a ɗaya gudu, amma muna ganin alamar shekarar ga mu shiga gaskiya kasuwar na sai a hankali, ba ko shekara ba, saboda yanayin kuɗi a Najeriya.
To yanzu wannan sabon shekara ta 2024, menene fatanka?
To fata na dai Allah ya kaddara mu samu alheri a cikin ta, dan ko shi musulmi na fata alheri a gaban shi. Amma yanayin kasuwar muka ga alamar shekara bana ba irin kamar shekara ba, amma ba mu san abin zai gaba, amma muna roƙon Allah ya kawo mana gyara akan wannan al'amari da ake cikin a halin yanzu.
Wasu na ganin cewa shekarar da ta shige ta 2023 babu ciniki kamar wannan sabon shekara ta 2024. A wajenka yaya take?
Eh to yanayi ne kowa da irin yadda ga yanayin kasuwanci. Alhalin gaskiya shekara inda muka wuce ke gaskiya kasuwa ta ɗaya kyau, amma yanayin da muka tunkara da duk shekara in ka taso mu irin wannan zaka ga kasuwanci na tashi, amma bana gaskiya sai a hankali, gaskiya fi sabilillahi.
Wannan kasuwanci da haka na shanu, eh, ana ka gani wani lokaci ne shanu suka fi tsada?
To gaskiya a yanayin bana gaskiya ba mu ga yanayin kasuwa tana ta irin haka nan kamar duk shekara kullum ba.
Kamar wannan jansa, kamar shekarar 2003 suna nawa?
To kamar shekarar 2003 gaskiya yanzu yana 300, 310, 320.
To yanzu da 2024 kamar suna nawa kuma?
To yanzu a halin da cikin yanzu ba ga ana ta mana shi 280, 270. Kaga yanayin kasuwa ta canza kenan, saboda yanayin ainihin kasuwa ba ta da ƙarfi a shekarar bana.
Sunana Alhaji Usman Idris Yako, ciyaman Akinyele ma kasuwar gwari. To alhamdulillah, gaskiya kasuwanci da ya tafi musamman na wannan kaya namu na gwari a shekara ta 2023 ya tafi akwai ƙalubale da yawa wanda aka yi ta fuskanta, musamman ƙalubale na farko ƙarin kuɗin man nan da aka yi. Wannan ƙarin kuɗin man nan ya sa ainihin motoci da suke ɗauko mana kaya sun riɓanya kuɗaɗen da suke ɗauko mana kusan kashi 3.
Wannan ya sa kayan gwari irin tumatur, tattasai da albasa kamar farashin su ya tashi.
Nan ƙarin kuɗin man ya taimaka wajen tayin kayan gwarin nan. Bayan wannan muna sanar da cewar akwai kuma matsalar tsaro da ake fama da ita a arewacin Najeriya, wanda guraren da ake wannan noman nan gurare da yawa noman ya ragu, shi ma ya taimaka wajen ƙara farashin wannan kayayyaki na.
To menene fatar ku a wannan sabon shekara da muke ciki?
To fatan mu dai da muke ba wannan sabon shekara da muka shiga, fatan mu ga gwamnati lallai ne ta taimaka a tallafa mana akan a samu sauƙi akan wannan farashi da muke fama da shi na tsadan mota take kawo mana kai. Bayan wannan ko muna roƙon gwamnati ainihin yankuna da ake wannan noma ko kuma yankunan arewa da matsalar tsarin, muna addu'a muna fata wannan gwamnati ta iya bakin ƙoƙarinta ta ga an samar da tsaro ingantacce wanda za a ci gaba da wannan noma. Noman nan yana taimakawa wajen rage talauci a wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
Kana ganin idan gwamnati ta sa baki zai taimaka farashin kayan gwari ya sauko?
A insha Allah, in dai aka samu zaman lafiya zai iya saukowa.
Sunana ga Abubakar Garba Karaye daga nan kasuwar Akinyele ta 'yan tarugu da ata da kayayyakin mai miya gaba ɗaya.
To me ya fatan ga wannan sabon shekara a game da kasuwancin kayan gwari?
Fata na ga wannan shekara da ta shigo, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mana ɗauki dangane da barazanar da muke samu a arewacin Najeriya na harkar tsaro, domin.
Mun yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa inda ake noma gwarin nan yanzu ba ta nomuwa. Kuma sai harkar wajen ɓangaren wannan tallafin mai fetur da gwamnati ta cire ya taimaka mana wajen sa wannan kayan tsada. Domin ko da ka samo kayan da sauƙi a arewacin Najeriya, kuɗin motar da za ka biya a kawo maka shi nan kasuwa, idan ka buga sai ka kuɗin kayan yayi tsada sosai da sosai.
Kamar wannan buhun attarugu shekarar da ta wuce shina nawa?
To a shekarar da ta wuce kwata-kwata wannan a shekarar da ta wuce baya wuce naira 25,000, 20,000, amma a yanzu gashi ya kai har 30,000 a halin yanzu. Kaga ko lallai wannan tsadan mai ta ƙara taimakawa. Su mata suna ganin cewar kamar mu muke matsewa, mu ko ba laifin mu ba ne. Wannan tsadan mai da za mu biya direba kuɗi, idan muka buga shi akan kayan dole kayan ya tsada. Shi yasa mu wani lokacin ma muna hakura da ribar da muke samu akan kayan, masu mota suke kwashe kuɗin. Su ma an kace su ma sauƙi sai su ce lalle lalle su ai mai nan da tsada suke sayan shi. Su ma mai ya janye kuɗi, abin da ke faruwa. Domin hakikanin gaskiya a da ba haka abin yake ba. In ka so kaya da sauƙi zaka zo kasuwa sai su ma masu sayan kaya su saya da sauƙi. Amma yanzu in ka hada da bashin motar nan, lallai lallai abin da direbobi ke ansa, wannan al'amari dole kayan ya tsada in dai har ana so a ci gaba da sana'a.
Yawa. To ina sunanka?
Sunana ya Umai Kaza Sarma. To kasuwancin na sabon shekara dai sai dai mu ce mun gode ga Allah, saboda gaskiya akwai saɓani bisa ga shekarar da ta wuce. Don ba kamar irin wanga lokaci muna sayan layers 2,300, amma yanzu ta kama muna sayan ta naira 3,500 akan sari tun daga daji.
Wato kajin irin waɗannan kajin turawa kenan.
Irin kajin turawa, akwai layers mai yin kwai, akwai kuma noila maza, akwai kuma broiler mata irin waɗannan.
Yanzu irin wagga da ni gani fara nan a shekarar da ta wuce bara tana nawa?
To a shekarar ta wuce ba da gaskiya ba ta wuce ba da 3,500. To amma saɓanin yanzu da yanayi ya canza muna sai da ita 5,500 zuwa 6,000.
To wannan fa ita ko mai baki da fari.
Yawa, wanga noila shi kuma noila ake kiran shi. Gabara muna samun shi 2,500. To amma yanzu ga yanayin da ya kama yanzu muna samun shi naira 4,500, 5,000. Yanzu haka muke samun shi yanzu.
Me ya kawo wannan tsada dai?
To yanzu mu dai abin da muke tunani sai dai mu ce Ubangiji Allah kawo mana sauƙi, kuma babu abin da ya kawo mana wannan tsada da muke kallo muna gani. To kamar gaskiya je tallafin man nan shi kawo mana duk abubuwa sun kai tsada, masara ta yi tsada.
Sunana Jamilu Tanimu Bodin ga local government daga Oyo State, mai shayi a Kiyale Ibadan. Wallahi gaskiya malam, kasuwar shayi Allah dai su gyara mana, abubuwa sun taɓarɓare, babu ci gaba ga abubuwa na harkar kasuwanci na shayi.
Kana nufin babu ciniki?
To babu ciniki tunda mutane ba su da kuɗi, kuma kaya komai ya yi tsada. Indomin ɗin da muke sai su a da naira 70 guda biyu 150, yanzu ya zama guda shine 200. Wannan muke sai su a 120, yanzu shine kuma ya zama 270, 300 wani wuri. Wani naira 50 ya dawo 150. Kaga abubuwa sun taɓarɓare. Biredin da ya kamata mu sayar a da muna sayan shi naira 100, 200, muna sayarwa 250, yanzu ana sayar muna shi 350. Kacar kacar muka sai 400 mu samu naira 50, wani lokaci kuma iya kuɗin mu za su fita.
To a da kamar mutum nawa ke shan shayi a dare ɗaya gare ka ko kuma a safiya?
To gaskiya malam, ana ciniki da ba kaɗan ba, saboda abubuwan suna da sauƙi, kuma mutane ko zo mai 200 mai 300 zai tsaya ci. Yanzu fa shayi da biredi yanzu aka sha sai ka riƙe 500 fa.
To menene fatanka a wannan sabon shekara da muke ciki?
To fata na a sabuwar shekara, don Allah manya su diba mana ga kayan nan da man nan da ake sa, komai za a ce mai ne, komai za a ce mai ne. To gwamnatin Najeriya ta taimaka ma talakawanta, ta diba mana ga harkar man nan, abubuwan nan su sauƙi.
Sunana Bashir Muhammad Asida, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Kasuwanci gaskiya ya shiga cikin wani hali wanda za a ce ba a cikin 'yan shekarun nan ba a taɓa ganin shi ba, saboda matsaloli da yawa da aka samu a duniya ya kasance na tattalin arziki da sauransu, tun daga yaƙe-yaƙe na Ukraine zuwa abubuwan da suka faru a Najeriya na cire tallafin mai da sauransu, kuma tashin goron zabo da wani ake yi duk ya jefa kasuwanci da 'yan kasuwa cikin wani yanayi na ɗarɗar. Don haka kasuwanci a shekarar ta gabata ya ga wani rashin tabbas da bai taɓa gani ba a shekarun da suka gabata.
Dokta, idan aka duba a mahangarku na masana tattalin arziki, wani hange kuke yi ma kasuwanci a wannan shekara ta 2024?
Ka diba yanzu gwamnatoci a kowane ɓangare a wannan ƙasa sun damu da halin da ƙasar take ciki, domin al'umma sun kai wani mataki na matsin rayuwa, na tsadar rayuwa da rashin tabbas da kuma ma rashin ƙwarin gwiwa ga abin da shugabanni ke yi. To muna tsammanin cewa ga irin kasafin kuɗin da muke gani shugabanni suna gabatarwa da tsare-tsare suke fitowa da shi, muna tsammanin cewa wannan shekara insha Allah wasu abubuwa za su dan warware. Da yake kasan aka shiga cikin yanayi irin.
Wannan ba abu ne na far guda abubuwa su gyaru ba, amma muna tsammanin za a hau turba ta gyara. Ita kanta in ka diba da kungiyoyi na tsaya wanda suka shahi na ci gaban tattalin arziki da bankuna sun ƙara haɗaka da ƙasashe waɗanda suke masu talauci da kuma su kansu ƙasashe masu ƙarfin arziki, kuma matakan da ake ɗauka na cikin gida na ƙarfafa masana'antu wanda tsare-tsaren ma ga shugaban ƙasa da shi da wasu gwamnoni mun kuma suna so su taimaka ma 'yan kasuwa da kasuwanci, bunƙasa kasuwanci a cikin jihohinsu. Wannan abubuwa muna tsammanin in aka yi su da gaske kamar yadda ya kamata, za su kawo sauƙi ga jama'a, za su kawo kuma bunƙasa ga tattalin arziki.
A nan shirin zai dasa aya a madadin sashen Hausa na Muryar Amurka. Ni Hassan Umar Tambuwal, jagoran shirin, ke cewa barkanmu da sabuwar shekara.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Sunana Pastor Sumbu Smart. Rawan da ainihin manyan addinan nan guda biyu za su taka domin samun zaman lafiya da kuma yadda za kawar da rashin zaman a cikin kwanciyar hankali a nan ƙasar mu. Da farko dai yana da muhimmanci mu gane akan cewa in ba mu iya mun gane akan cewa Allah ɗaya ne ya halicce mu ba, to ka gane a nan za mu iya duban juna da cewa mu ba komai ba, sannan kuma mu ba za mu yi mu gane yadda za mu zauna tare da juna ba. So shi yasa yana da muhimmanci dukkan mu ya gane kan cewa da Kristan da Musulmi Allah ɗaya ne ya halicce mu, sannan kuma ya ɗaura mu a cikin wannan doron ƙasa. Na biyu ɗin shine mu dole ne za mu kawar da abin da muke cewa rashin duban juna akan cewa Allah ɗaya ne ya halicce mu sannan ya ajiye mu, amma za mu samu muna gani mana partiality da kuma sentiment. A nan za mu dubi shi akan cewa za mu nuna ma juna son kai, ba za mu iya mu zauna tare sannan kuma mu yi abin da kan kawo cin gaba da zaman lafiya a tsakaninmu ba. Na uku kuma shine wannan ainihin jahilci na rashin sanin addini na gaskiya. So ranar mabiya idan suna cike da wannan jahilci, to ba za su gane hagunsu da kuma damansu ba. Manyan shugabannin addini na da wannan nawaya mu koyas da ainihin mabiyanmu su gane ga zahirin gaskiyan addini da ya kamata kowa ya gane. Za mu fahimci juna, za mu juna adalci, sannan kuma za mu aiwatar da abin da Allah ke so mu aiwatar ma juna. Sannan mafita a nan shi ne kan cewa dole ne dukkanmu mu koma ga Allah, da Kirista ɗin da Musulmi ɗin, dole ne mu koma ga Allah cikin tuba da kuma mu sulhu, mu gaya ma Allah kan cewa duk inda muka kasa mu a nan za mu dawo gare shi. Idan muka koma ga Allah, Allah kan iya taimake mu cikin jinkansa da rahamarsa, yakan iya nuna mana mafita da za mu yi samu wannan insecurity da muke fama da shi, rashin cin gaba da muke fama da shi. Allah yakan iya ya sabko ya ɗauke ya kuma ba mu ainihin cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan makon kuma na farko a wannan shekarar ta 2024 miladiya zai tattauna ne akan cututtukan da suke da dangantaka ko kuma alaka da yanayi na sanyi. Ganin cewa yanzu mun fara shiga wannan yanayi na sanyi, kuma sanyin yakan zo da iska da kuma hunturu. Amma kafin mu shiga cikin shirin, bari mu ji daga bakin mutane kan yadda suke kula da kansa musamman a wannan lokaci na sanyi.
Sunana Yedu Shokolo Jona.
Musamman yanzu a yanda muke yanayi na sanyi da ƙura, wani mataki kake ɗauka domin kare kanka daga kamuwa da cututtukan da suka danganci sanyi?
Tun da lokacin kura ne yayi, kowa ya san lokacinsa ne. Banda mutum ya kamata ya kare kanshi, ka ga dai kana tafiya inda akwai kura, ya kamata ce kana da hankaci ko abin rufe hanci, saboda wayannan kuran da suke tashiwa suke shiga cikin hancin mu, shi muke shaka, kuma mun shaka sai ka ga mutum nan da nan ya samu mura. So ya kamata muna lura da wayannan abun, ba komai ba ne ya kamata muke shaka daga iska, ya kamata muna kare kanmu.
Kaga lokacin sanyi, musamman fatar leɓe, zaka ga in leɓe ya bushe shi ma yakan fashe, ko fatar jiki ita ma in ta bushe ko ta tsage haka da kafa da sauransu.
Ai wannan lokacin lokaci ne wanda ya kamata mutane suke tafiya da ko Vaseline ko wani dan mai haka In ka ga bakin ka ya dan bushe, sai ka shafa, ba sai ka bar bakin ya fara dan barewa. Garin barewa nan ne sai ki gan ciwo, kuma ciwon nan yake siya a lebe ne, leben mutum ga ya juma a gurin da saboda gurin bushewa yake. Amma kana dan Vaseline nan kana samu kana dan shafa, sai ka ga abun, to al'amuran zaka ga komai ya daidaita.
Eh, sunana Khadija Jamil Ali. Eh to, na farko dai a wannan sanyin ya kamata mutum ya nemi man shafawa, dan shine na farko. Dan zaka ga kayi wanka sai kuma ya zama na ba man shafa a jikinka, jikinka duk za ta faffashe, inda kuma sanyin zai samu ƙarfin gwiwa ma shiga. Ka nemi man shafa mai kyau ka riƙa shafa ma jikinka, da kuma ƙoƙarin sa kaya da za su rufe jiki. Idan ka samu wa'innan masu ma sukan taimaka, da kuma mutum ya riƙa shan ruwan zafi, dan yakan taimaka ma sanyin shi karan kanshi. To idan ka samu wa'innan, hakan zai taimaka maka gurin rage sanyin nan da ake yi.
To wajen kamar ƙura haka, zaki ga balle ma yanzu akwai cututtukan da ake iya ɗaukan su ta iska haka, kuma yanzu iska tana kaɗawa, akwai ƙura, zaki ga ana yawan kamuwa da mura. Shin me kike yi don kare kanki daga wannan?
To ni dai a nawa suweta nake sawa, kuma ina ƙoƙarin duk inda ƙura yake in nisanci kaina da shi, saboda irin wa'innan ƙuran da suke tashi din.
Tare da ni a cikin shirin akwai Dr. Lawal Musa Tahir da ke aiki da shahararren asibitin Nizamiya na ƙasar Turkiya da ke Abuja.
To likita, kamar wasu irin cututtuka ne ake iya cin karo da su a wannan lokaci ko kuma yanayi na sanyi, musamman ma da yake zuwa da iska da hunturu?
Mafi yawanci idan lokacin sanyi ya zo, saboda yanayin sanyinmu yana zuwa da hunturu da ƙura da sauransu, cututtukan da aka fi yawan samu cututtukan da suka shafi abin da ake cewa respiratory system, wato abin da ya shafi numfashi da sauransu. Wanda suke da cututtuka irin na su asma da alaji da sauransu, su ma yakan karu matuka. Sannan saboda kasancewar sanyin ne, zaki ga jama'a sukan taru wuri ɗaya a kunna wuta ko a rufe ɗakuna yadda kenan iska ba ta shiga sosai ta fita, abin da ya shafi da turanci za a ce ventilation. Waɗannan su ne yawanci abin da aka fi samun karuwarsu ko yawan su ya karu ko kuma ya kasance sun ta'azzara a wannan lokaci.
Kamar wanda ya san yana da wannan cuta da ka irga, musamman mai asma ko kuma mai alaji ko pneumonia ko wata cuta da ke da nasaba da sanyi, ta yaya ya kamata ya kula da kansa?
Abu na farko shine idan ya kasance kana kan magani, ya kamata kada kai wasa da magani nan, saboda magungunan nan akwai wanda magani ne na kariya, abin da ake cewa rigakafi, kada a yi wasa da shi. Akwai magungunan da kuma sai ciwon ya zo misali za a yi amfani da shi, kamar masu asma kenan da alaji. Akwai wanda akan ba su shawara su yi amfani da mask, ya za mu kira mask kenan, abin da ake rufe hanci da shi. Za ka shaƙi iska amma za ka rufe hanci saboda zai ɗan rage yawan ƙura da take shiga hancin. Sannan saboda yanayin taruwar jama'a da sauransu kuma a rufe wuri, akan samu ƙaruwar cututtukan da za a iya shaƙa kamar ƙwayar cutar da ke kawo sankarau. Saboda haka da buƙatar ya kasance kada a ce za a rufe ɗaki rub a kunna wuta, a buɗe ya kasance iska tana shiga tana fita. In ya so gara ya amfani da kayan da za a ɗan sa masu kauri a ɗan rage jin sanyin, maimakon a ce za a rufe wunduna da sauransu. Akan samu ƙaruwar hatsarin gobara idan sanyi ya zo, saboda yanayin yadda mutane ke mu'amala da wuta da kuma abin da ya shafi wuta, da buƙatar a kula sosai matuƙa, a musamman idan gida da yara, saboda abin da suka ga kana yi fa bayan ba idan ka za su gwada. So wala Allah kunna wuta ko jona wani abu da ya shafi wutar lantarki, da buƙatar a sa ido matuƙa. Sannan wanda ya kamata a ce sun yi alluran rigakafi da basi ba, da buƙatar su yi, musamman kafin lokacin sanyin nan ya ta'azzara.
Kamar allurar rigakafin me kenan?
To kamar yara akwai abin da ake cewa irin su pneumococcal vaccine. Akwai wannan ƙwayar cutar pneumococcal da ake kare ta, tana kawo pneumonia kuma tana kawo sankarau da sauransu. To kenan yaron da ya kamata a ce ya samu irin wannan allurar rigakafi da ba a yi mai ba, to da buƙatar a yi masa tun kafin ya kasance kuma hatsarin kamuwa da cutar ya karu.
Ta yaya ya kamata a kula da yara a wannan lokaci, ko da a ce an musu wannan rigakafin da kai bayani yanzu?
To kamar yadda ne bayani, da buƙatar a sa musu kaya wanda ya dace da zamanin da aka shiga, wato zamanin sanyi kenan. Idan suna kan magunguna, da buƙatar a tabbatar an ba su magungunan su akan yadda kuma ya dace. Idan an ba su kwanaki na su je su ga likita saboda ya duba halin da suke ciki, zuwa asibiti Yakan iya zama matsala sosai. To amma gara a daure a haka din, saboda za a iya gane wata matsala wadda ba a san da ita ba kafin ta taso. Duk wannan zai iya taimakawa wurin kare ta'azzarar cututtuka.
To likita, musamman ma a yanayi ne kuma cuta sukan shiga ko kuma wasu cututtukan da ake da su a jiki ma sukan ta'azzara. Idan suka fara ta'azzara, me ya kamata a yi?
Abin na farko shine a je asibiti, musamman waɗanda suke da cutar alaji nan da kuma asma, saboda cuta ce da yanzu yanzu nan cikin minti ɗaya za ta iya ta'azzara sai ya zama da matsala. Amma in aka je aka ɗau matakin da ya kamata, kaga ya wadatar. Akan samu karuwar mura. Idan muran nan ta kasance saboda ƙwayoyin cuta ne na nau'in virus, to fa cututtuka ne da suke yaɗuwa sosai cikin al'umma, kuma wannan lokaci ne da al'umma suke haɗuwa tare, kenan saurin yada cutar zai karu kenan. Idan murar nan ba ta alaji ba ce, ta waccan ƙwayoyin cuta ne, to da buƙatar shi wanda yake yi din ya amfani da mask, ga sunan ko akan titi na ga ana sai da su, saboda ya kare wasu na kusa da shi daga yaduwar wannan cuta, kada ya tari ko atishawa ya yada ta cikin al'umma.
Cikin wannan yanayi na iska da hunturu da sanyi, mutane ba sa wanka. To shin rashin wankan ma yakan kare su daga kamuwa da wata cuta ne?
Rashin wanka ba zai kare su daga kamuwa daga wata cuta ba. Illa iyaka a ɗauki matakin da za a yi na ɗumama ruwan yadda ba zai cutar ba. Saboda wankan da wanke hannu da sauransu yana rage kura da sauran ƙwayoyin cuta da suke hawa kan ɗan adam. Saboda haka kenan zai taimaka musu nema wurin kare su daga ɗaukar cututtuka. Idan ya yi sanyi da yawa, to a ɗumama shi ya fi sauƙi.
To likita, akwai allurai da ake kira flu vaccines, wato kamar wasu rigakafi ne da suke kariya da cutar mura. A wannan wato ɓangare namu ban fiye jin su ba. Shin ba a yi ne ko kuma yaya?
Matsala babba ce game da flu vaccine ɗin nan. Wato nau'i nau'i na su ƙwayoyin cutar da suke kawo mura ɗin, wato viruses, sun kai miliyoyi. Sannan kowane ɓangare na duniya suna duba waɗanne ne suka fi zama musu matsala, sai su yi allurar rigakafin da za ta kare waɗannan al'umma. Kin ga kenan abin da zai kare wata al'ummar ba lallai ne ya kasance munan ya kare mu ba. Ɗaya kenan. Na biyu, suna da tsada. Matukar gwamnati bata ɗauki wannan a matsayin matsala ba, kuma gaskiya ne muna da matsalolin da suka fi wannan, ba za a zuba kuɗaɗe a kawo su, sannan kuma ba lallai in an kawo su ɗin ba su kare mu, saboda wala Allah yanayin, a turanci abin da ake cewa stereotypes, wato kabilun, zan iya amfani da kalmar kabilun na nau'in viruses ɗin da suke nan ɗin suna iya bambanta matuƙa da na can wurin. To kenan kin ga sai zama in ka ɗauko na wata ƙasa ka kawo nan, ba lallai sai mana amfani ba, sannan kuma gashi kuɗi ne da za a kashe matuƙa.
Masu sauraron mu, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin Lafiya Uwar Jiki ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka, inda muka tattauna da likita akan wato cututtukan da ake iya cin karo da su a wannan yanayi na sanyi da iska da hunturu. Da fatan an ji kuma da fatan za a yi amfani da shawarwarin da likita ya ba mu.
A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, sai kuma likitan da muka kasance tare da shi a cikin shirin, wato
Dr. Lawal Musa Tahir.
Ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirin Lafiya Uwar Jiki. Mu huta lafiya.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe kuke so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da sakonninku ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Matasa a Duniyar Gizo. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.